Yadda ake cire Google account a Infinix Smart 6 Model X657 ba tare da kwamfuta ba. Da farko, in kana so ka cire mata, za ka taɓa wajen start ɗin nan domin ka yi connecting da hotspot ɗinka na wata wayar tukuna. Don haka sai ka taɓa wajen wannan start ɗin domin ka je ka yi connecting ɗinta da wani hotspot ɗinka na wata wayar. Ka tabbatar ka kunna wata wayar, ka kunna hotspot ɗinka. Idan ta kawo ka nan, za ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka taɓa next ɗin nan. Tana kawo ka nan, za ta yi searching ɗin model ɗin na wayar da kake so ka yi connecting hotspot ɗinta da ita. To sai ka taɓa model ɗin nata kamar haka. To sai ka sa password ɗinka na wannan wayar da kake so ka yi connecting na hotspot ɗinka da ita, ma'ana password ɗin hotspot ɗin naka. Kana taɓawa, kana gama sanyawa kamar haka, to sai ka taɓa connect ɗin nan. To tana kawo ka nan, sai ka sa good ɗin nan. Sai ka sake taɓa next ɗin nan. To tana kawo ka nan, sai ka taɓa wannan do not copy ɗin nan. To yayin da ta kawo ka nan, idan ka san password ɗinta, sai ka sa password ɗinta, nan take za ta wuce da kai da zarar ka sa mata password. Idan kuma baka sani ba, sai ka taɓa wajen using my Google account instead. Sai ka taɓa wajen deny ɗin nan. Sai ka sake taɓa recording ɗin karo na biyu. Sai ka sake taɓa wannan deny ɗin. Sai ka sake taɓa recording ɗin karo na uku, sai ka taɓa wannan allow ɗin. To tana kawo ka nan, sai ka taɓa wajen permission ɗin nan. Sai ka taɓa wajen wancan zaɓin na uku. Ok, dawo baya. Tana kawo ka nan, sai ka taɓa wajen permission ɗin nan. Tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan. Sai ka rubuta setting. Kana rubuta setting, sai ka taɓa wajen searching ɗin. Sai ka yo ƙasa, sai ka taɓa wajen wannan setting ɗin. Kana taɓa wajen wannan setting ɗin, sai ka yo ƙasa. Sai ka taɓa wajen wannan open ɗin. Kana taɓa wajen open ɗin, za ka yo ƙasa. Sai ka shiga wajen wannan security ɗin. To ka ga nan duk sai ka shiga wajen wannan screen panel ɗin nan. Idan ka shiga nan don ka sa security, ba za ta wuce da kai ba. Ba za ta wuce da kai ba. To sai ka yo ƙasa, sai ka taɓa wajen wannan screen panel ɗin nan.
To kana taɓa wajen screen penny, gashi nan za ka gan shi a kashe, sai ka kunna shi. To sai ka sake kunna ma wannan. To gashi yanzu ta baka damar yanda za ka sanya wani pin ɗin ko kuma pattern ɗin. To sai ka taɓa wajen pattern ɗin. To sai ka zana pattern ɗin da ka san ba za ka manta shi ba, domin za ka sake yin amfani da shi nan gaba. Ni dai zan zana L. Sai ka taɓa next. Sai ka sake zana L ɗin nan. Sai ka taɓa confirm. To bara mu gwada mu gani pattern ɗin ya shiga. To alhamdulillah, pattern ɗin ya shiga, yana shiga haka. To sai ka yi mu koma baya, back back, har sai mun koma fuskar ta ta asali. To tana sake dawowa fuskar ta ta asali, sai ka sake taɓa start ɗin nan. To dama tana kan Najeriya ɗin, ƙasar da ka zaɓa, sai ka taɓa wannan next ɗin. Sai ka sake taɓa use mobile network for setup, sai ka taɓa continue. Sai ka sa wannan good ɗin, sai ka taɓa next ɗin nan. To tana sake kawo ka nan, sai ka taɓa do not copy. To sai ka zana wannan L ɗin da na ce ka zana password ɗin da ka san ba za ka manta ba. Ni na zana L kamar haka. To ka ga nan take gashi ta wuce da mu. Tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa wannan skip ɗin. Sai ka sake taɓa wannan skip ɗin. To sai ka taɓa more ɗin nan. Sai ka sake taɓa more ɗin nan. Sai ka taɓa accept ɗin nan. To tana kawo ka nan, sai ka taɓa OK ɗin nan. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka sake taɓa wannan skip ɗin. Sai ka sake taɓa skip anyway. To idan kana so ka sake sa mata security, sai ka sa, in ba ka so, mu da yake ba shi muke so ba, sai ka taɓa next ɗin nan. To sai ka taɓa wannan start ɗin. To alhamdulillah, yanzu ga wayar mu ta fita daga security, ma'ana daga Google account ɗin da ke kanta. Bara mu ga model ɗin nata sosai. Ga ta. Device name Infinix Smart 6, model Infinix X657, Android version 10. Yadda ake cire mata Google account kenan ba tare da kwamfuta ba, ta hanyar yi mata bypass. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Wannan bidiyo mun yi shi ne kusan kashi biyu. Mun yi yadda za ka yi mata bypass, mun yi kuma yadda za ka cire mata Google account.
Sannan kuma mun yi bidiyon yadda za ka cire mata security idan ba ta da Google account a kanta. Don haka sai ku bibiyo mu kuma ku bincika cikin bidiyoyinmu, za ku ga kowanne insha Allahu rabbi. Za ku ga bidiyo akan yadda ake cire mata Google account, za ku ga kuma bidiyo akan yadda ake cire mata security ba tare da Google account ba, za kuma ku ga yadda ake yi mata bypass, wato hard reset. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a bidiyo na gaba.